إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي هلت بساحته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله ci gaba da majalis na aza wannan shekara ta 1442. Insha Allah za mu dora inda muka yada zango jiya, ko da yake jiya mun dan dakaci program ne wanda wanci ya cinye lokaci daidai cikin program ɗin ne wanda aka yi na Abdullahi Radiya. Yau din ma ya kamata a ce akwai na Abul Fadl Abbas, amma dai nan na ga saƙon makarani, saboda ka ban tsaya na samu daman kura ma mai da reply ba, wallanta na yi wani shiri ko tanadi. Insha Allah wani lokaci. Dama muka ce za mu dan koma cikin abin da ya shafi Ashura din a cikin yan kwanukan nan, inda so daga baya bayan wucewan ranar Allah ya nuna mana, to sai mu koma kan tarihin abin da ya sa Imam Hussein ya fita har ya haɗu da irin wannan makoma ta shahada, wanda musulmi suna da matuƙar buƙatar wannan ɓangare na karatu. Wala Allah ma shi ya sanya waɗansu suke faɗa da al'amarin saboda rashin sanin me ya faru, menene ya faru, asalin menene ya faru. Sai dai kawai suna jin cewa an kashe ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da zuriyarsa, an yi kaza a Karbala, an yi kaza a Karbala, amma me ya haifar da yin abun kuma ya aka yi? Ko kuma ana magana akan cewa lalle addini ya shiga lalura, addinin nan yadda yake tafiya ba haka ya kamata ya tafi ba, kuma yadda ake tafiyar da shi ɗin nan akwai gyare-gyare, kuma duk an bar abubuwa da yawan gaske. To sai mutane su to menene aka bari, me ke ba a yi? Ana sallah, ana azumi, ana zakka, ana zuwa hajji, ana kaza, ana kaza, menene aka bari? To sai idan an bi tarihi na abin da ya faru da yadda addinin ya zo, da yadda kuma aka ɗaukar masa mataki, da yadda kuma aka jijjirkita al'amurra, to sai ka ga mutum da ya dawo cikin hayyacinsa. Ko da dai ba zai zo a yi da shi ba, alƙalli sai ka ga ya sace ko ya sure saboda bayi da wani dalili. Kuma wannan shine hutawarsa, kuma shine mafitarsa, domin bai kamata ka yi faɗa da abin da yake shine gaskiya ba. In ma baka fahimci gaskiyan ba, to kar ka faɗa da gaskiya ɗin. Wannan abin ba ta yi ne? Ba ta yi. Bai kamata mutum ya yi faɗa da gaskiya ba. To, sanin kowa ne cewa a shekara ta 60 ko ce 61 an kawo sanarwar mutuwan Muawiya, wanda ya shekara kusan 20 yana jan zaransa, yana kuma ɗaukan matakai na canza addinin nan na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kuma aka yi rashin sa'a daidai wani lokacin ya haɗu da wanda suke cikin duhatul arab, wato ƙwararru a wajen makirci, irin su Amr bin al-As da Mughirah bin Shu'ba, wanda suka zama su ne waziransa na hannun dama da na hannun hagu, wanda kamar shi Mughira din ma shi ya tsundum al'ummar musulmi a cikin wannan halin da ke cikin yanzu, bayan na farko na hana rubutun rabuwar yawon khamis, bayan hana manzon Allah ya yi ma mutane rubutun abin da ba za su bata ba, to ba a samu wata matsala wadda ta fi wato ainihin taɓa musulunci ba Kamar wannan matsalan da shi Mugira ibn Shuba ya dora Muawiya kai, ta haifar da Yazidu, ta haifar da abin da ta haifar da shi. Mun ga abin da ya faru daga Shura, daga ainihin Sakifa, da hana abin da aka yi rubutu, wanda shi hana rubutun ya haifar da Sakifa, Sakifa kuma ta haifar da halifofi guda uku. Wannan Sakifa to ta ba da wato ainihin ma'ana salbiya, wato negative, ta ba da ma'ana negative. To daga nan sai insha Allah za mu ga dukkan wayannan. Sai Muawiya ya kama ya shekara 20 yana abin da yake tare da wayannan mukarrabai nasa. Ɗaya daga cikin abin da zan iya ambatawa game da abin da ya shafi shi Amr bin As, wanda shi Muawiya bayan Siffin ya aika mashi cewa Alifa ya darka ko kuma dukkan alamu in aka sake wata haɗuwa to ba za mu kai labari ba, saboda haka ka zo maza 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 ka ba da shawara. Sai ce to, sai kira 'ya'yansa guda biyu, sai nemi shawararsu. Guda ya ce lalle baba kar a yi baka, ya kamata ka zama gaba gaba, domin gaskiyar magana ce a yi baka ɗin nan akwai matsala. Guda kuma ya ce mashi a'a baba, kar ka tafi, abinda aka yi ba ya isa haka nan, in dai alkhairan duniya ne an samu, yanzu dai in an tafi to sai dai ko a rasa lahira kuma. To sai kira bawan sai ce ɗaura sirdi kai yaro, ya ɗaura sirdi, sai ce kwance, ya fasa, saboda wannan magana ta yi ba su tasiri. Zuwa can kuma ce kai ɗaura, ya ɗaura, kuma ya ce kai kwance, ya kwance. Ƙarshe dai ya ɗaura ya tafi. Suka keɓe da Mu'awiya suka tattauna, to yanzu ka ga abin da Ali ya yi, to yanzu ya za a yi, menene abin yi? Ya ce to zan baka shawara kuma zan tsaya tare da kai, amma sai ka bani somin tabi, somin tabi, saboda lahira ta zan baka, lahira ta ce zan baka, addini na da lahira ta duka zan baka. To me za ka bani somin tabi? Ya ce laka Misra ko matan ɗanɗano Misra, ka je Misra kai ne gwamna. Shi ne ɗanɗano kenan, jiran rabo, in abubuwa suka kankama to za a yi maka, za a duba a ga kuma me za a yi maka. Laka Misr matan aka yi ce mishi, addini na zan baka, ba ni somin tabi. Ya ce kai ne gwamnan Misra, kamun abubuwa su kankama. Wato ana sai ana bin sannan lokacin da wasu mutane suka zo daga Kufa, suka zo wurin, suka kawo cafa wurin Mu'awiya, to shi Mugira bayan an tattauna da su an dan musu alkhairai, sai ya ce bikam ishtaraita dina haula'in nas. Bayan mutanen sun fita sai ce nawa kace addinin waɗannan mutane? Suka kyarge shi da dariya, ce yayi mun ba su manyan jakunkuna ne. Ki kai daidai, nawa kace addinin su? Addinin ana ta yawa ne. To kuma lokacin nan sai shi Mugira bin Shuba sai suka samu saɓani da shi da Muawiya, suka samu matsala tsakanin su. Yana gwamna sai ce to na tube ka daga gwamna, na tube ka, ka dawo ka koma kai shi ka shiga shada yanzu ba kai ne gwamna ba. Sai wanke kafa sai ya taho ya kamo hanya ya zo. Sai ɗan nasa ɗan sai ke cewa ba baba ina za ka? Ya ce zan je wurin mutumin nan, bai san da ba shi yare shi, zan ɗora kafarsa akan likafa. An san likafa, abin da ake taka a doki, ya fito likafa ke. Zan ɗora kafarsa akan likafar da ba zai so ko a kai ba sai dukkan al'ummar musulmi sun halaka. Ne Shehu Usman ya rubuta wannan, yana na cikin kitabu wujubul hijra alal ibadi. Karshe ƙarshe ya kawo wannan, ya ce jira shi ke bata al'amuran al'ummar nan saboda wannan abin da ya yi. To da ya zo sai ce mishi me ya faru, ya aka ka tuɓe ni, me nai? Alhali ina aiki tukuru, kuma yanzu ma na kamo hanyar ta wata.
Sai ce menene me kai da ni da kai mun zo mun kusa mutuwa, yanzu in mun mutu zai ci gaba da wannan aiki? Ya kamata a ce ɗanka ya ci gaba da wannan aiki. Yace da gaske? Yace to ai har na taɓa baya mutane a garin mu duk sun yarda cewa in baka nan Yazidu za su yi mun baya. Yace kai ne gwamna, ko ma ka ci gaba da gwamnan ka bi sauran kai musu haka. To haka sai aka ci karɓan baya mutane, wasu da kuɗi, wasu da ban tsoro, wasu da kuɗi, wasu da ban tsoro, wasu wanda ba a ganin za su karɓa, ko wanda su suka gagara su karɓi kuɗi din, sai aka kira su mitin, aka shiga cikin ɗaki, sai ce masu takuba su, kowane mutum da takobi kansa, da mai takobi kansa, kowane mutum da mai takobi kansa. Ya ce musu to zan yi magana, wanda duk ya saba ma wannan magana bakin kansa. To manyan mutane ne, jama'a suna jira su je su gaya musu me za a yi. Ya ce in na mutu Yazidu ne zai zama jagora. Ya gama maganganunsa da aka fito, ya ce kun ga wanda zai magana sai shi. Ana fitowa yake ya jama'a, wayannan mutanen duk mun shirya da su, sun yarda cewa in na mutu Yazidu zai ci gaba, saboda haka na karɓin baya amsa a madadin ku. Ko ba da ta kuka kansu, wani ya ce a'a, kansa ya sauka, ba yadda suka iya. To da haka abubuwa suka tabarbare, suka lalace, suka zama yadda suka zama. Sai zama ba wai ya shafi mulki ba ne kawai, har ya shafi shi kansa addinin bauta, ya shafi sallah, ya shafi azumi, ya shafi tauhidi ma asasan, har tauhidi, domin ta wannan hanya ne aka samu aka shigo da tajasimi, cewa Allah mutum ne, Allah yana sama, Allah yana da hannu, yana da kafa, Allah yana murmushi, Allah yana da takalmin zinari. Yawan cikin littattafai rubuce. Duk ta wannan hanya aka ga aka shigo da wannan. In ba bauta ma Lata da Uzza ba na katako ko na itace wanda za a je a bauta ma, to za a bauta ma wani ubangijin mai surar mutum amma cikin ƙwaƙwalwa. Za a je muku Allah cikin ƙwaƙwalwa, ku riƙa ganin Allah mutum ne, yana saukowa, yana saukowa daga sama ta bakwai, ya sauko sama ta ɗaya. Allah na dariya, Allah yana kishin gida, Allah yana bisa gadon kara, gadon itace, yana kiki kiki kamar yadda sirdi sabo yake kiki kiki. Sai suka sassaka wani gunkin maimakon Lata da Uzza, sai aka sassaka sabon gunki amma cikin ƙwaƙwalwa, sai aka zuba ma mutane. Mutane da yawa musulmi suna itikadi da tajasimi Allah ta wato mutuntakar Allah, mutuntakar Allah. Cikin manyan malaman su ma yana zama ko Ibn Taymiyya ne ko da ya sauko daga mimbarin hudubar juma'a yake, kun ga yadda nake sauko wannan matakala ɗaya, biyu, uku, na yau kasa, ya ce haka Allah ke saukowa daga sama. Wani kuma ya ce sun yi bincike, duk abin da namiji ke da shi Allah na da shi, sai abu biyu suke shakku har yanzu ba samu yaƙini ba: Allah na da gemu kuma yana da mazakuta. Shi ne suke shakku yanzu. Yanzu suna nan suna bincike su gano Allah na da gemu ko mazakuta. Amma duk sauran abin da namiji ke da shi yana da shi. Sai aka kasa tauhidi cikin kwakwale, sai aka kuma raba tauhidin gida uku. Sai aka mai da shi da Kirista: Allah ɗa, Allah Uba, Ruhu Mai Tsarki, Trinity, Allah a cikin uku. Sai aka raba tauhidin uluhiyya, rububiyya da tauhidin min asma wa sifat. Sai aka kasa. Annabi bai zo da wannan tsarin ba. Da hasu da mushrikai ba suna ma da yaƙini ma akan samuwar Allah ne. Man huwa ar-rahman atamurna nan yake cewa suna cewa wane ne Ubangiji? Ka yi mana umarni mu sujada ga wanda ba mu sani ba. Man huwa ar-rahman? Wane ne ma Ubangiji? Waye Ubangiji? Kaga suna inkarin a ta samuwan Allah, nan sifa da suna duk suna inkari. Suna inkarin tashin kiyama. A basharan minna wahidin nattabi'uhu, manzanci, suna inkarin manzanci. Ya kaga addini ya rushe in ana inkarin manzanci, addini ya rushe. A basharan minna wahidin nattabi'uhu, mutum namiji, mutum kamar mu za mu bi. Yani kunnan wani kuma man yab'athu al-izama huwa ramim.
Musun alkiyama, wa zai tada kashi bayan ya riddige kiyama kenan. Sun karyata samuwar Allah, sun karyata manzanci, sun karyata wato ainihin annabta, sun karyata kiyama, duk sun karyata samuwar wannan. To wasu suka ce ai wai mushrikai sun yadda da tauhidin rububiyya, wa abin da ba su yadda shi ba shi tauhidin uluhiyya ya rage da karfinta. Uluhiyya, tauhidin uluhiyya ne ke ba su yadda shi ba, duk ba su yarda shi ba, su yarda da uluhiyyar Allah ba, kuma ba su da waye waye ar-rahmanu, kuma ba su yarda da asma'u wa sifat ba, ba su yarda da duk. Sai aka raba tauhidi gida uku, ya koma Trinity. Trinity tauhidi kenan. Sai aka zo aka cancanza sallah. Wata rana ko bare ne ya zo ya sallah a sha, sai wasu suka suna tambaya, suna cewa kai, ka gani ko kaga mutumin nan ya tuna mana irin sallah da muke tare da annabi, haka wani muke sallah da annabi. Sannan kuma kasa da shekara 30 ko 25 da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma an mance sallah. Maliku cikin Muwatta yana cewa abin da muka iske a garin nan namu, Madina kenan, ba abin da muka iske a garin nan namu illa kiran sallah da kuma lokacinta, lokacin yin sallah, har lokacin ma an canza. Yace har ma yana cewa da za a taro mutanen farko da sun yi inkarin alƙibla da muke kallo, kawai an canza. Wato ba kawai an ƙwace mulkin gidan annabi ba ne, a addinin annabi ma an kama ne canza shi. Saboda ka dole Imam Hussein ya fita, saboda wazifa shi sai kuma kenan, abin da ya kansa kenan. Abin da ya hau kansa kenan, shi kuma wajibin sa kenan, kamar yadda wajibin Imam Hassan ya tserar da al'umma daga kisan Muawiya, kashe-kashen da Muawiya ke yi, ya tserar da su, kada ya karar da su. Shi kuma abin da ya hau kansa kenan. Saboda haka ma sai aka samu abin da ake ce masulhu tsakanin su, ba dan haka shine abin da wato musulunci yake buƙata daidai wannan lokacin, haka shi wannan abin shine musulunci yake buƙata daidai wannan lokacin. Saboda haka dole sai sulhu ya saka man Muawiya, saboda bisa barura dole akan shi zai tsayar da musuluncin baki ɗayansa, shi zai tsayar da magoya bayan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi, wanda suka yi, wanda suka faru da suka rage. Za mu zo kan wannan magana da ya nada kwamandoji daban-daban, wannan aka sai shi dinari 500,000, wannan aka sai shi dirhami kaza, wannan za a ba shi mutum kamar 5,000, sai ya karya lissami, sai gidan Muawiya da biya shi kuɗinsa. Ƙarshe aka wayi gari ya zama shi kaɗai. Wani ma ya kai masa hari, ya sare shi da barandami, ya soke shi ga cinya har sai da taɓa kashinsa. A baya sai da yake saye wani ya kwari, ya ƙwace cikin rundunansa, ƙwace a bayansa. Tabarmar da yake tsaye bisa da masa aka zazzabe shi, aka kwashe. Wato sai aka juya tunanin mutane, sai suka da suna ganin mace musu duniya da lahira su ne maciyansu. Sai suka kama gaba da Imamu Hassan, suka kama gaba da Imamu Ali da Imamu Hassan da Imamu Hussein. Aka sa musu gaba da makirci, saboda da ha shine wato mummunan makirci. Aka dinga da ɓata suna da saye da kuɗi da tsoratarwa da yankan hannu da kurkuku. Da haka duk mutane dole sai suka sai aka samu da shekara aka ce mafi amur jama'a. Mutane suna, in mutum na son ya tsira dole ya zo mu baya da Mu'awiya, in ba haka ba za a iske shi da shi da jama'ansa a wasa shi su. Hatta kai ana kama matan musulmi masu hijabi ana cikin kasuwa. Kashe mutane abu.
Yana cewa in ka je garin da ake da iko ka tarwatsa garin, kwashe dabbobin,
Ka kwashe dukiyoyinsu, ka rufe gidajensu, fa innahu ankalu lil qalb, ya fi zafi a cikin zuciya. Wulakanta su, ka rusa gidajensu, ka ƙona, ka kama matansu.
Fa innahu anqa lil qalb, ya fi dafa zuciya, gasa zuciya. Abinda kuma ya faru, suka dinga bi suna kashe, suna karkashe mutane, suna kona gidaje. Addini ya birkice, tauhidi ya girgiza. Wanda wannan shine dalilin da fitowan abin nan mazhabobi na tauhidi. Aka samu mazhabobi daban-daban na tauhidi, kowa ga abin da yake faɗa, Maturidiya ga abin da suke faɗa, Ash'ariya ga abin da suke faɗa, abin nan Qadariya ga abin da suke faɗa, Murji'a ga abin da suke faɗa, Mu'tazila ga abin da suke faɗa. Aka samu kungiyoyi, kowa yana so ya fassara tauhidi, fassara Allah da sifofin Allah madaukakin sarki. Saboda an bar gidan Annabi, an bar su Annabi da iyalan gidansa ne suka kamata su gaya mutane ga yadda Allah yake. To an rikita abun, an tarwatsa su, an kore su. Saboda haka mutane suna ta lalibe cikin duhu. Dole wasu makarantun suka kafu da kansu. Aka dawo wajen fikihu, dole aka samu fahimtu daban-daban. Mazhaba ma'ana fahimta, fahimtu daban-daban, wannan fahimta ta nan, wannan fahimta ta nan, wannan fahimta ta nan. Aka samu mazhabobi bila adadin, da yawan gaske. Amma da yake akwai gwamnati daidai lokacin ta tabbatar da guda huɗu, aka yi doka cewa su kadai za a yi. Saboda aka sai zama guda huɗu suka wanzu, su ne kuma har yanzu musulmi suke iltizami da su. Amma akwai Zahiriya, akwai kuma abin nan Lais bin Sa'ad, shi ma yana da nasa mazhaban, Tabari na da nasa mazhaban. Wani kowane malami ya shahara sai mutane su fake jikinsa ya gaya masa addini, shi kuma ya faɗa musu daidai abin da ya sani. Kuma ga an kirkiro hadisi
Littafi ne wannan ba ga
na alama muka sahabi 150 wanda Allah bai yi su ba su, amma an kirkire su kuma an yi hadisai da sunan su, kuma an ci musulunci, kuma wannan hadisan ake karantawa a fitar da rubuce-rubuce a yi.
Duk haka sana'a ne ba a karanta a gani.
Sahabi 150 wanda Allah bai yi su a doron ƙasa ba, ba su ba a taɓa sanin su ba, ba su taɓa kuma su zama tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi, amma suna nan sunan sa radiyallahu anhu, sun ce su annabi ya ce. Muna ce ba da wannan. Haka abin da ya sa Imam Hussein alaihi salam ya fito ba ƙaramin al'amari ba ne, babban al'amari, babban al'amari. Da ba dan haka nan ba, hatta ma wannan da yake hannunmu wanda yake wake da shinkafa da ba same shi ba ma, ba ma na gidan annabin tsantsa ba, a'a, wannan wake da shinkafan da ba same shi ba, da ba same shi ba. To haka dai wannan ibtila'i ne, wannan wata irin jarabawa ce ga al'ummar musulmi baki ɗayanta, na farkonta na ƙarshenta. Sai zama na shekara ta 60 sai zama shi Muawiya ya mutu. Bayan mutuwarsa dama ya riga ya yi tanadi, ya ka karɓi mubaya a wurare daban-daban. Har Madina ya zo ya karɓi mubaya'a, ya je Makka ya karɓi mubaya'a. Amma wata rana da ya zo Madina wurin karɓar mubaya'a, ya sa aka kira masa Ummul Mu'minina, ta zo, ya gaya mata bukatarsa cewa gashi mubaya'a suke so, gashi gashi abin ta ce gaskiya ita ba za ta yi, ba za a yi wannan ba, ba daidai da yawunta ba, ba daidai da yawunta ba. Ya kashe mata dan uwa Muhammad ibn Abi Bakar, wanda shine gwamnan Imam Ali a Misra. Bayan ya ciccire gwamnonin, tsofaffin gwamnoni, ya naɗa nasu gwamna. Mawo ya aika aka kashe shi, aka daddatsa shi, aka fafa da cikin jaki, aka tura namansa ciki, aka haɗa jakin, aka banka masa wuta. Yace bayan ka soya ɗan uwana cikin naman jaki, shine kuma zaka zo yanzu in baka goyon baya ka a naɗa ɗanka. Gashi ya kulla wannan a zuciyarsa. Sannan da ya dawo ya sauka masauki, ya shirya, ya ce yana gayyatar ta ta zo. Ya zo, ya ce ga wurin zama. Ta zauna. Ashe rami ne aka yi can ƙasa, aka sa mashi mai dafi, ta faɗa, mashin ya yage ta, dafin ya shiga jikinta, mafarin mutuwa ce kenan. Yana nan cikin littafi rubuce.
Yace inna lillahi junudan min al-asli, Allah na da runduna ta yaki, amma ba ta takobi da mashi ba, zuma, ta zuma ita ke ba mutane, ita ba Malikul Ashtar. Malikul Ashtar matsayin sa wurin Imamu Ali kamar matsayin Imamu Ali ne wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, haka matsayin sa yake, jarumtakarsa da sadaukantakarsa. Ya ba shi guba ya kashe shi, shikenan an gama. To wannan mutum wanda kuma dama ya yi rubutu, ya yi wasiya, ya ce idan ya mutu to ya ƙoƙari ya karɓi mubaya'an sauran mutane waɗanda suka kiya masa, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar da Imam Hussein da Abdullahi bin Zubair. Wayannan abadila din da kuma Imam Hussein alayhi salam su ne dama ake shakku, in sun bi jama'a za su bi, in ba su bi ba jama'a ba za su bi. To shi Abdullahi bin Umar ya san yadda ya zille, shi ma Abdullahi bin Zubair ya san yadda ya tsere ya tafi Maka ya sansani. Ƙarshe abin da ya faru ya faru, wanda shi ma insha Allah za mu zo kansa. Imam Hussein alayhi salam shi ya zama na ya fita ya bar gari, ya kama hanya zuwa Makka, daga Makka ya kama hanya zuwa Iraki, bayan sun aiko mai da wasiƙu da takardu cewa gashi nan suna son wato ainihin ya zo ya jagoranci su tunda Muawiya ya mutu. Abin da ya faru da Muslim bin Aqil ya faru da shi, sauran wato ainihin jama'a suka rarraba, mutane suka zama hamajin ru'a, kamar da Imam Ali ya sifanta su, hamajin ru'a, wato binnan ban san ya zai ce hamajin ru'a ba, crowd da Hausa ya za a ce musu dandazo, dandazon al'umma, dandazon al'umma masu yawa suna iya zama kowane mutane, wato mutanen da ba su da alƙibla, crowd, mutanen da ba su da matsaya guda, kowa da matsayi da kowa da abin da ke gabansa. Rudaddu, to shi kenan an dai fahimci menene hamajin ru'a. Imam Ali ce mutane akwai wanda suke hamajin ru'a, irin wa'annan mutanen kiɗan ke na jiro. Akwai kuma wanda suke wa'una. Alwa'una su ne sun san me suke yi, sun san me suke, saboda ka su suna yi ne bisa tahadidi, sai sun tsara su zartas. In suka tsara sai su yi farfaganda, sai maganganu, sai abubuwa su bayyana, sai mutane su ɗauka a faza masu. Yau a kirkiro masu wannan, gobe a kirkiro masu wannan, gobe a kirkiro masu wannan, su bi. Sai Imam Ali ya koka da wannan ƙwarai kamun shahadarsa, yana cewa qad amilatil wulatu qabli a'malan khalafu fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi muta'ammidina li khilafihi. Khalifofin da suka gabace ni, inji shi ya ce, khalifofin da suka gabace ni sun saba wa manzon Allah da gangan, bisa manufar su saba mashi suka saba mishi. Kuna jin Imam Ali zai masa ƙarya ko zai masa ƙage ko kazafi? Muta'ammidina li khilafihi naqidina li ahdi, suka warware alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wa mughayyirina li sunnati, suka canza sunna. Walau hamaltu nasa ala tarkiha, da kuma zan yi ƙoƙari in ce mutane su bari su dawo kan daidai, ga yadda abun yake, ga yadda abun yake. Wa hawaltu ila mawadi'a, ko min aje shi mahallin sa, wa ila ma kana fi ahad Rasulullah, mai da abu yake lokacin manzon Allah, la tafarraqa ani jundi, runduna ta fara watsewa, saboda su ma farfaganda ta kama su, su ma sun samu farfaganda ta shige su, su za su ware watsewa su bani. Hatta abqa wahdi, sai na zama ni kadai, aw qalilun min shi'ati, ko kuma yan tsirarin magoya bayana, shi'ata alladhina arafu qadri, wanda suka san matsayina da martabata, wa farda imamati, da wajibcin jagoranci na, min kitabillahi azza wa jalla wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wa alihi, wanda suka san muhimmancin jagoranci na daga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Lokacin da ya riƙe halifanci, ya zama halifa, sai ya ce jama'a, ba a sallar tarawihi jami'i, annabi ya hana, ya ce kowa ya abinsa gidansa, kowa ya abinsa gidansa. Wannan shine sunna annabi, kamar.
Da zo cikin littafin hatta Buhari da Muslim duk sun rawaito wannan cewa manzon Allah cikin gida yake abin sa. Amma bayan wafatin manzon Allah sai wani ya zo ya kirkiro cewa a yi jam'i, sai kuma ya zama shi jam'in ake yi har gobe har jibi, har gobe har jibi, baka kuma isa ka ce mutane dan ne ba. Gashi a Buhari kaman salatin annabi, sai zama ka ga mutum da kimomin nabi, babban malami, babban shehi, babban ustazu, babban sheikh, amma bai iya salatin annabi ba. Har inda muke zai ce sallallahu alaihi wa sallama ko ce wa sallallahu ala nabiyil karimi, ai baka salati ba, saboda annabi ya nuna sai an sa alaye sannan salati ya kammala. Haka yake a salati ibrahimi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad wa Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita. Haka yake a salati Ibrahim da siga daban-daban. To haka shi ma sallan tarawih din, kawai sai wani ya zo ce a yi jami'i, amma ya ce madalla da wannan bid'a, ni'matul bid'atu hadhihi. To kuma bid'a ake ta yi har yanzu, kuma baka yi saka ce mutane ba haka annabi ba, kuma baka yi saka ce bid'a ba ce. To dai shi Imam Ali ya ce a dawo da sunna. Sunna ba a jam'in nafila irin wannan, ba a yi, ana yi ɗaiɗaiku ne, ɗaya kenan. Sannan wannan mudun da kuke awo da shi, to ba irin mudun manzon Allah ba ne, ya saba mudun manzon Allah. Ga irin yadda mudun manzon Allah ke, a dawo da mudun manzon Allah irin wannan. Sai wani ya zara takobi ya ce yi huhu, za a canza sunnar Umar, wayyo Allah za a canza. So ya ce ku riƙe abin ku kai ta yi cikin jama'arsa. Wayyo Allah za a canza sunnar Umar, za a koma ta annabi, za a koma sunnar annabi. Shikenan kuma sai aka bar masa kayan su, ya ce ku je ku ta yin abu. Innama ana amiru man ata'ani, ni shugaban wanda ya bi ne, wanda ya bi ne in bashi irshadi, wanda bai bi ne ya je ya bi kansa. Shikenan haka yake a cikin riwaya. To wannan shine abin da ya faru, abubuwa suka lalace, suka lalace. To shikenan bayan mutuwan Muawiya sai zama na an naɗa shi Yazidu, an masa mubaya. Saboda yanzu muna da sunna biyu ko uku daban-daban wacce saba mata annabi. Sunna annabi shine annabi ya ce taraktu lakum ma anta maskun bilan tadul kitaballahi wa itrati, kuma yayi gadir a tafiyarsa na Makka, hajin ban kwana, ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, ya kuma naɗa shi da shi da 'ya'yansa halifofi guda 11, duk da shi Imamu Ali na 12. Wannan shi ita ce sunna wadda aka bari ba a yayin ta har yanzu. Sai muka ga sunnan khalifa na farko an yi sakifa, an yi zaɓe. Khalifa na biyu sai aka yi naɗi shi kuma, sai halifa na farko ya naɗa na biyu kai tsaye da ba tare da ya shawarci kowa ba. Sai halifa na biyu shi kuma ya yi shura dan a zaɓe na uku. Sai muka ga Mu'awiya ya sa ƙarfin takobi ya ƙwace mulki. Sai muka ga shi kuma ya naɗa ɗansa, ya karɓi mu ɗansa mabaya. Kaje abu guda shida kenan, hawa shida daban-daban, kowane ya saba ma na kowane, kowace sunna ta saba mata kowace kuma ta saba mata annabi. Sun saba ma junansu kuma sun saba ma annabi lokaci guda. Ba wanda ya irin ta wani, ballantana a irin ta annabi. To kun ji abin da ya lalace Imam Hussein ya fita. Kun ji inda lalata ta samu asali. Kun ji da ta fara, ta shafi tauhidi, ta shafi ibada, ta shafi azumi. A cikin Muwaɗɗa wajen babin azumi, wajen shan ruwa, ya ce mun kasance zamanin Umar har sai mun yi sallar magrib mun fito, sannan sai a yi buɗe baki. Wato sai rana ta faɗi sosai, har ma an kira sallah, har an yi sallar magrib sannan mutane su sha ruwa. Kamar haka ya nuna a cikin Muwaɗɗa. Amma sai suka zo da hadisin da aka kirkiro, Aka ce annabi na tsayawa wai yana kallon rana tana faɗuwa sai jefa dabino bakinsa. Wai suka ce wai a gaggauta buɗe baki. In aka gaggauta buɗe kuma sai a jinkirta tsawon a yi ta ci har alfijir ya keto ana ci. Shi kuma buɗe baki rana na yin ja rau sai kawai shi kenan. Wanda in ka inda zaka hau dogon bene zaka hango ranar. In ma baka hau bene ban ka kalli gabas zaka ga wani jaje jaje daga nan gabas wanda ranar ta hasko bata yi da faɗuwa ba. Da ta fada sai ka ga wannan wurin yayi baki, yayi wannan yan gizagizan gabas sun yi duhu, rana ta fada kenan. Sai ka ji wani iska mai sanyi ya taso daidai lokacin, wani dan ƙaramin iska mai shu ya taso da rana ta fada kenan. Kaga ya shafi azumi, ya shafi hajji, ya shafi hajji. Har ma khalifa ya hau mimbari ya ce lokacin annabi ana tamattu'i, hajjin tamattu'i, ana kuma auren mutu'a, yanzu na hana, in wanda bai zan masa hukuma, zan masa azaba. Mutu'a ta ni kana ta ala ahdi rasulillah, mutu'a guda biyu ana yi lokacin manzon Allah, amma ni uharrimuhuma wa anha anhuma, na haramta kuma na hana, wanda ya kuma zan masa hukuma. Kaga duk arkanin islam duk ya shafe su, duk arkanin islam ya shafe su. Haka kuma zakka, ita ma zakka ta zo ta samu canje-canje. Tauhidi ya samu, usulul islam ya samu matsala, arkanin islam sun samu matsala. Kaga ba magana jagoranci ne kawai ba, ba magana shugabanci ke da, hatta ibada da za ka yi ta samu matsala. Akwai wani abin nan, an-nass wal ijtihad, littafi ne, a neme shi a karanta. An-nass wal ijtihad, ga nassi aya ko hadisi, ga kuma abin da wanda suka ga dama suka yi, kuma shi ake aiki da shi har yanzu. Kamar saki uku a wurin kalma ɗaya, saki uku kalma ɗaya, ya saki matarsa saki uku kalma ɗaya, saki ɗaya ne a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saki ɗaya ne a wurin manzon Allah. Amma a wajen Umar saki uku ne. To kuma har yanzu shi ake aiki da shi, an bar na annabin yanzu shi wannan ake aiki da shi. Haka ne kuma haka ba ne? Har alƙalai a kotuna. Lokacin annabi mutum ya saki matarsa saki uku, to saki ɗaya ne. Haka kuma idan mutum ya saki matarsa tana al'ada, aka ce wannan talaqul bid'ati, sakin bid'a ne. To sakin bid'a yayi daidai da shari'a? Bai yi ba, amma sai suka ce yayi. Ko kuma ya saki ba shaidu, ya saki matarsa ba shaida, saki bai yi ba. Sakin mata ba shaida bai ba. Ko ba lura ba. Wa ashhadu zawai adalin minkum, aya ba ma hadisi ba, aya. In za ku saki sai kun shaida mu mushe adalai guda biyu. Sai aka ce in yi sake ta ba ko daga shi da ita ne ma sakin yayi. Saboda haka su khalifa wane ya ce haka, wane radiyallahu anhu yayi. Shikenan. Duk aka canza addini, komai ya hargitse. Shi yasa Imam Hussein ya fita ya gyara. To ka gani ba, wannan shine abin da yasa Imam ya fita ya gyara. To shikenan sai shi Imam Hussein alaihi salam ya ƙi yi mubaya'a, shi gaskiya shi ba zai mubaya'a ba. Kuma sai ya naɗa Ubayd bin Ziyad a matsayin gwamna a Kufa, ya cire Nu'man bin Bashir gwamnanta na wannan lokaci, sai ya naɗa shi. Sai zama Marwan bin Hakam kuma shine dai har yau wannan wanda ya jaza kashe Usman bin Affan, kuma shine dai waziri, kuma shine sakataren masarauta. Duk shi ya jaza kashe Usman bin Affan. Bayan mutanen Misr sun zo sun karɓi sulhu, Imam Usman ya ce musu za a gyara, ku tafi gida za a gyara, ga ma takarda ku kai ma abin nan, a rubuta takarda a kai ma gwamna a ce musu za a gyara abin da aka gyara. To ba sakatare ya rubuta ba, to da sakatare ya rubuta abin da za a kai ma gwamna, mutane sun haƙura, za a rubuta ma gwamna, a rubuta mashi mutanen in sun zo, ga mutanen nan in sun zo dukka kama suka kashe. Ya ɗauki stam ya bambara bisa, yannan da ya ba su.
Suka tafi. Ƙarshe dai asiri ya tono, ya ɗora ya ɗauko taguwar da shi Usman ke hawa, doki taguwar Usman ta musamman, ya ɗora ɗan aiki a kai, ya ba shi wannan takarda, ya ce je ya kai. Alhaji sun mutane an masa alƙawari su je ba komi, za a gyara, su je za a gyara. Suka tare mutumin, suka ƙwace takardar, suka buɗa, sai suka cewa ashe wa'in sun zo duk kashe su za a yi. Sai suka ce sun fasa tafiya, suka dawo suka kashe shi. To kuma shi ne sakatare har yanzu. Saboda aka zo karɓan mubaya, cewa Imam Hussein ya zo ya mubaya, ya ce haihata ba zai ba. Ya ce shi ba zai mubaya a asirce ba, sai dai a zo in al'umma ta gaban mutane, kowa da kowa, in jama'a ta bi shi ma zai bi, in ba ta bi ba shi ba za a karɓi mubaya an sa asirce ba. Ƙarshe Imam Hussein alayhi salam ya je ban kwana da kakansa. Mutane suka yi ta ƙoƙarin kar ya tafi da iyalinsa, kar ya fita da iyalinsa, shille shi sai ya fita. Shakku Abdullahi bin Umar aka zo aka ce mashi kai mai Yazid mubaya, ya ce ma hujjatuna inda Allah, me za mu gaya ma Allah in muka yi masa? To Abdullahi bin Umar kenan ya ce in mun ma Yazid mubaya mu je gaban Allah mu ce ni to ina ga Imam Hussein kuma, wanda shi amana addini ke wuya sa baki ɗaya. Amma shi kenan Abdullahi bin Umar daga baya ya je yayi mubaya, yayi mubaya, kuma bai taɓa yadda da Amirul Mu'minin Ali ba, bai taɓa cewa Amirul Mu'minin Ali ba, bai ma yadda da wulayin Imam Hassan ba, har Imam Hassan ya tafi bai taɓa sallah bayan Imam Hassan. Ma ya je yayi mubaya'a ga Hajjaju, gwamnan Banu Umayya, wanda ya kashe mutane sama da 30,000, wanda tarihi ya nuna cewa idan duk mutanen duniya suka zo da zunubansu da laifukansu da manyan masu aikata laifukansu, to su al'ummar musulmi suka zo da Hajjaji bin Yusuf duk an yi balance. Duk mabarnatan duniya da makasan duniya da 'yan ta'addar duniya aka zo da su, don in al'ummar musulmi ta kawo Hajjaji to ta yi balance. Amma Abdullahi bin Umar yaje yana sallah bayansa. Abdul Malik bin Marwan ya zo ya zama shine khalifa, ya kashi ƴaƴan manzon Allah, ya azaba da, amma ya rubuta wasiƙa, ya taka da kansa ya je kai wasiƙa cewa ya yarda shine halifansa kuma shine amirul mu'minina. Ya bar Ali, ya bar Hassan, ya bar Husaini. Ai barewa dama ba ta gudu, ɗanta ya rarrafi, ya sha nono. To Yazid nan kuma kowa ya san shi ɗan giya ne, yana wasa da birai, yana auren uwa da ɗiya lokaci guda, da uwa da ɗiya duk matansa ne. Sannan kwana yake cikin giya, yana shaye-shaye, yana wasa da birai, yana abin da ya ga dama. To shi kuma Imam Hussein alayhi salam dama yana da masaniya, lokaci yake jira, domin amma sai da mutane suka ba shi shawara suka ce tunda Imam Hassan alayhi salam ya yi shahada, me zai hana ka bayyana kanka, ka fito ka bayyana kanka? Ya ce a'a, sai sun yi sulhu da ɗan uwana, kuma har yanzu watannin ba su kare ba, lokacin sulhun bai kare ba. Abinda muka yi abin da aka yi shine sai in Muawiya ya mutu, in Muawiya ya mutu to kada a ce gawa na shi zai hau kujera, saboda haka a bar shi ta rayuwarsa. Haka kuma ya bar shi, tare da cewa daidai lokacin yana iya fitowa ya ce gashi shi ne. To amma dan uwana sun yi sulhu cewa in Muawiya ya mutu to shikenan za a bar wannan khilafa ga mutane su zaɓi wanda suke so, ba za a dankara musu wani ba. In kuma Imam Hassan ya riga cikawa, shi ma dai abin da za a yi kenan. Aka yi yarjejeniya, ya ce to ni ba zan yi wannan ba. Saboda ka sai ya jira har Muawiya ya mutu, aka naɗa Yazidu, sai zama shi daɗa shi tamka da tamka, wato tamka wajen wato ainihin kenan shi zamanin sa ne, shi ma zamanin sa ne.
Ba wai tamka saboda suna da daraja iri ɗaya ba ko matsayi iri ɗaya, a'a, zamanin sa ne, shi ma zamanin sa ne, zamanin Imam Husaini ne, yanzu shi ke da ta cewa, kamar yadda shi ma wannan a sarauce shi ne ke da ta cewa. To sai zama na abin da ya faru ya faru. Saboda kai ce shi gaskiya shi ba zai yi ba. Yace alal islam salam idza buniyat al ummatu bira'in kayazid, musulunci ya sauka lafiya inda Yazid zai zama shugaban musulmi, musulunci ya sauka lafiya. To haka bayanai suka yi ta kai da kawo. Ya je Makka, ya fita ranar Tarwiya. Ya je Makka ne saboda nan ne mahaɗa al'ummar musulmi duk shekara na sassan duniya daban-daban, saboda su shaidi ne ya zo ya yi kuma ina zaya. Saboda ka sai kama hanyar Iraki. Bayan duk mutane sun gan shi a Makka, sun ji daga gare shi, sun ji cewa ga abin da ya faru, an aiko mai da wasiƙu, yanzu tunda Muawiya ya mutu zai je ya jagorance su. Saboda haka sai mutane duk suka ji abin da Imam Hussein ke ciki, sai suka kama hanya da shi da jama'ansa suka tafi. Amma kamun sannan ya aika da dan uwansa Muslim bin Aqil domin ya je karɓi bai'an mutane. Ya je ka karɓi bai'an mutane sama da 10,000, ana magana 40,000 ko fiye da haka. To amma dai su wa'annan mutanen akhlaq ne. Akhlaq shine akwai shi'a na hakika, akwai waɗanda suke hawarijawa ne, sun yi ma Imamu Ali tawaye, sun ma Muawiya tawaye. Akwai wanda Imamu Ali alayhi salam ya karkashe su a Siffin, abin a Nahrawan kai, a Nahrawan, wanda suka yi ma Imamu Ali tawaye, suka ce yanzu kai ma ka zama mushriki, ka kafirta, saboda kayi sulhu da Muawiya. Kuma alhali su suka tashi sulhun, kuma su suka ce mai sulhun ba ma za su kama shi su ba Muawiya. Suka balle Khawarijawa. To sai suna jin haushin Imam Ali, suna jin haushin Muawiya lokaci guda. Da sai zama na yanzu tun daga Yazidu ya zo kuma suna jin haushin gidan Muawiya, sai suka goya ma Imam Hussein baya cewa ya zo saboda su biya bukatarsu, ai masa maganin gidan Muawiya, ai masa ba don suna son Imam Hussein ba. Shi wai mutane suke cewa wai ai shi'a su suka kashe Imam Hussein, ba shi'a ba ne suka kashe Imam Hussein. Shi'a suna nan, shi'a ne, shi'a suna nan, shi'a ba su ba shi'a Imam Hussein ne suka kashe Imam Hussein ba. Sun shiga ne cikin rundunan Imam Hussein alayhi salam, gaba da Muawiya ta hada su, sai suka goya bayan, suka kuma bayan Imam Hussein don a yaki gidan Muawiya a rusa shi, saboda sun zartar mai Muawiya hukuncin kafirci kamar da suka zartar mai Imam Ali hukuncin kafirci. Amma yanzu tun daga shi za a yaki gidan Muawiya a rusa gidan Muawiya ƙarƙashin jagoranci Imam Hassan alayhi salam, sai suka bi ƙarƙashin jagorancin Imam Hussein alayhi salam, sai suka bi. To kuma sai aka yi rashin sa'a aka nada Ubayd dan Ziyad, mai busasshiyar zuciya, mugu na ƙarshe, ɗan babansa Ibn Ziyad. Ziyad kuma fa Ibn Abihi, shi Ziyad ibn Abihi, shi Ziyadu to tarihin ke da yawa, magana ke da yawa. Shi Ziyadu shi bai da uba, ubansa shine Abu Sufyan, ubansa ɗaya da Muawiya, amma ba uba na hakika ba, uban gini. Domin a musulunci alwaladu lil firashi, in aka samu ɗa ba miji to ɗan matan ne, ɗan shimfiɗa, ma'ana ake ce masa ɗan shimfiɗa. To shi ɗan shimfiɗa ne, saboda Abu Sufyan ya yi tafiya, ya je ya samu wani tsohon aminin sa, ya ce masa tafiya ta yi masa yawa, bukace yake, sai ka samu mana wata wadda za ta ɗibe mana kewa. Aka je aka samu wannan, ta haifa masa Ziyadu. Aka ɗauki cikin Ziyadu aka haife shi. To Ziyadin da ya taso, ya mutumin kirki ya taso fa, mutumin kirki, komanda ne mai zafin gaske kuwa, komanda Imamu Ali ne, na hannun dama Imamu Ali ne, komanda ne sosai. Amma da kuɗi aka saye shi, da kuɗi sai kuma aka ce mashi tunda, sai ce mashi tunda ubansu ɗaya, Ga yadda aka same shi. To duk da annabi ya ce alwaladu lil firashi, to za su dawo da shi gidansa a ce mashi Ziyad bin Abi Sufyan, a rufa masa asiri, a yi masa uba. Tun da dama jama'a sun san wannan abin da ya faru tun lokacin jahiliya ne, amma kamun zuwa musulunci. Ga kuɗi ga matsayi, kuma aka ba shi gwamna, ga shi gwamna ga kuɗi kuma an masa uba. Shikenan sai gari ya ɗauka Ziyad bin Abi Sufyan sai zama kanan Muawiya. Wanda shi ma Muawiya ana tunanin shi ma tsakanin mutum uku, ko Abu Sufyan ko Musafir ko wane ne sunansa, ko Abbas bin Abdul Muttalib, wanda daga cikin madallabawan nan su uku dukkan su girl, wannan boyfriend ake cewa ko girlfriend. To dukkan su ita wannan Hindun, to dukkan su mutanenta ne. Ita kuma tana cikin wanda suke da binnan gailama. Gailama shine tsananin sha'awa, matsananciyar sha'awa, saka kowa tana so. So haka sai zama da shi wannan ana ganin ya fi kama da Musafir, amma da ke shi Abu Sufyan ya fi dan hali hali da abin sai zai sai karkata hannun shi sai zama nashi shikenan. Amma tsakanin mutum uku ake lissafa shi, ko ubansa wani, ko ubansa wani, ko ubansa wani. To kaga kada a ce muna zagi. Da Hausa ya zo na wayan nan, ya ba Hausa ke kira irin wayan nan, bakin ku aka ji. To kana jin masu irin wannan sunan su za su haɗu a abin kirki? To kada mu zagi manya. Yaushe za su haɗa abin kirki? Ba za a yi abin kirki ba. To ga gari, to wannan shine abin da ya faru. Haka sai zama shi wannan Ziyadun mai wannan sunan, wanda ke da wannan sunan irin na Hausawa, shi ya haifi wancan. Mai sunan Hausawa shi ya haifi wancan Ziyadu ne. Saboda haka zai zama yana da hikidu da ƙiyayya da gaba mai tsanani game da gidan Annabi. Saboda haka sai zama shi ne gwamna. Shi ne sai aka naɗa shi gwamna, kuma aka yi mashi wasiyan cewa amma ba'adu fa khudh Husaynan akhadan shadidan la rukhsata fihi. Ka kama Husaini sai yayi mubaya, ba sauƙi ba sassabci, in ya bi shi kenan, in bai bi ba ka sare kanka ka aiko man da shi, ka sare kanka aiko man da kan. Sai fara har hada runduna, ya kira irin su Umar bin Sa'ad, sauran yadda yake kira mutanensa. Imam Hussein ya kama hanya ya je Makka, daga nan ya kama hanyar Iraki. Yana tun bai bar Makka bai ji labarin cewa yana kan hanya, ya bar Makka yana kan hanya kamar ya isa, ya ji labarin cewa an kashe Muslim bin Aqil da Hani bin Urwa mai masauki da Ibn Yaqtur, don an karkashe su. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dai haka mutane da yawa suna haɗuwa da shi suna ce mashi ya dan manzon Allah ka koma, ka koma. Sai ce a kadara Allah tana nan akan kowa, kuma yana daga cikin rashin kimar duniya da wulakantar duniya aka kashe Annabi Haya alaihi salam, aka cire kansa aka ba karuwa ce matashin kai. Saboda duniya ba matsala ba ce, ba yana neman duniya ba ne. In dai dan duniya ne to duniya ba ta da wani kima. Kan ya sunansa, kan Yahaya bin Zakariya an cire an ba karuwa ta yi matashin kai. Saboda Annabi ya gwada musu ka auri diya, ka auri uwa ba daidai ba ne. Saboda ita uwar ita ce matar sarki, kuma ta haihu diya wani waje, to sai zama nan ta ba ta haihuwa, to kuma tana son ta zama tana da gado a gidan sarki. Sai suka shirya zai auri Diyarta. Sai Annabi ya ce haramun ne. Sai yau ka auri uwa kuma lokaci guda ka auri diya, ba zai yi. Da sai ta ji haushi. Da ƙarshe ka san makirci, ta kulla makirci. Aka dai aure. Ya ce, me kike so in miki tukuici da shi? Ta ce kan Yahaya nake so. Sai aka datso kan aka kawo mata. Ta rika aza hannu tana kishin gida a kai, tana cin abinci. Saboda duniya ba gidan sakamako ba ne. Kan annabin Allah. To wannan kin to yayi ta buga misali da wannan, yana cewa ai duniya ba bakin komai take ba. Kun ga kan annabi Yahaya ma yanda aka ci wannan, kaga annabin Allah ne. Kusan yana da kyakkyawan masaniya daga manzon Allah cewa ya yi mafarki a wannan dare da zai bar Madina, ya ga manzon Allah ya ce mashi kana da muƙami babba, ba za ka same shi ba sai ka yi shahada, saboda ka gaggauta, saboda ka sai ɗaura sirbiya ya kama tafiya. To an yi gangami, an tara mutane, an kora su zuwa hanyar Karbala inda za su taru. Ai taro, ai gangami, aka sa Umar bin Sa'ad ya zama gwamna. Bayan ya yi zulle-zulle ya nuna ba zai yi ba, ƙarshe dai rashin rabo da tabewa ta sa shi ya karɓa. Aka ce za a ba shi mulkin Rai. Rai tana jikin yanzu kusan ta haɗe da Tehran ma za a ce ko? Ne da ko daban, garuruwa ne daban-daban. Rai amma tsohon gari ne, in ka je za ka nan gine-gine irin na, amma duk an zamanantar da wurin. Akwai Sha Abdul Azim, jikan Imam Hassan, yana wajen a kwanci, wanda yake na da falala mai yawa, ziyararsa tana da lada mai yawan gaske. Sha Abdul Azim. Sai da mana aka ce za a bashi mulkin Rai, amma sai ya gama da Hussein sannan ya zo karbi gwamna. Ya ce a aiki wani, aka ce kawo appointment letter. Ya ce a saurara zai shawara, ya je shawara, kowa ce mashi karkaji. Ƙarshe dai rashin rabo sa ya ce shi zai je. Ya je ya dawo bai samu Rai ɗin ba. Shi kenan yanzu yana jahannama, yana ba da bayani. Allah ka tsare mu daga mummunar kaddara. Allah ka sa mu cika da imani, ka inganta imanin, ka tsare mana imanin mu. Akwai ban tsoro, duniya da ban tsoro. Mutum ya faro na kirki, ƙarshe kuma ya karata wani abu daban, wal iyazu billahi. Kamar wannan ziyarar da mutumin kirki ya fara, ƙarshe ta ga yadda ya zama. Kamar Umar bin Sa'ad, baban sa babban sahabi ne, Sa'ad bin Abi Waqqas, shi ya ci Farisa, shi ya ci Farisa, shi ya shigar da Farisawa cikin musulunci. Amma kaga dan sabin da yayi, Umar bin Sa'ad, kaga abin da yayi, shi kuma ya karasa kashe Imam Hussein alayhi salam. Saboda haka mutum ya roƙi Allah kuma ya lallashi Allah kuma ya tawali'u kuma ya san me zai ci, dan haram tana da tasiri ƙwarai. Haram tana da tasiri akan imani. Me mutum zai ci, me zai shiga cikin mutum, dan tana busa da zuciya. Sai zama in haram ta shiga zuciya, mutum bai jin wa'azi, wa'azi kuma bai masa amfani, bai masa tasiri, ko ya ji bai masa tasiri. To kaga da wa'azi kuma ake gyaruwa. To in wa'azi bai tasiri, kaga haram ta yi kaka gida. Shikenan ƙarshen ta sai mutum ana masa wa'azi yana dariya, kamar su yan Rufa'i, ana karanta Qur'ani suna dariya, suna izgili. An ci haram, an aikata haram, an yi ba daidai ba, kamar su Burtai da makamantansu da iri-irin su ga su nan. An ci haram. Da masu daloli, masu daloli suna karɓar daloli suna tusawa aljihu, da iri-irin su ga su nan. An ci haram ta yi tasiri, zuciya ta bushe. Saboda haka aya ba ta tasiri, hadisi ba ya tasiri. Sai masu rika dariya suna izgili saboda zuciya ta bushe. To Allah shi taimake mu. Insha Allah, akwai asusun mu na tallafin yan Kaduna ko? Ban sani ba yanzu an cika shi, ya cika? Miliyan nawa aka samu zuwa yanzu? Ina masu tattarwa ne sun an samu kamar miliyan nawa? Ɗan kaɗan? Wace da magana ce ɗan kaɗan? Ba mutanen? Ina mutanen suke?
To, ɗan kaɗan ba magana. To shi kenan dai, insha Allah. Akwai ma maganar mu'assasa ko masu shuhada. Kun ga dai da shahidai suke karuwa da 'ya'yansu da iyalansu, kuma ga Ashura a gaban mu, san kuma shahidi nawa za a samu ba, 'ya'ya nawa za a bar mana kuma. Kuma ma zama mu ma shahidan ne, wa ya sani ko? To ka gani, so akwai bukatan tallafi, musamman haƙi. Ya kamata a ce Ashurar nan bai zo ba sai wanda duk ake bi haƙi ya sauke haƙinsa, kada ya tafi da haƙin bayan Allah. Inda so samu da mutum na da hikima, man yutal hikimata faqad utiya khairan kathira. Akan yin baki wannan aya ta zo. Da mutum mai hikima ne sai ya biya bashi na 'ya'yan shahidai kamun Ashura, dan ba san yadda za a kwashi ba, sai mutum ya biya, ko ba lura ba. Wannan kenan. Akwai kuma hatsin kaka da mukan tattara saboda 'ya'yan shahidai, wanda ake cewa kowane ɗan uwa ya bada wani ma'auni wanda shi yake daidai da shi, gero ko dawa ko masara ko shinkafa ko acca ko ibiro ko dauro ko maiwa ko dawa ko duk abin da ya sauƙaƙa ga mutum wanda zai bayar, kamar yadda aka saba duk shekara. Yanzu ga kaka ta yi tana kunno kai, musamman abin da shafi kamar gero, shi yanzu an fara samu da wake sauransu. Ya zama na kowane ɗan uwa akwai yadda aka tsara za a bayar. Bara kamar mun sai buhuna ne aka ba mutane ko kamar ba mutane buhuna su ciko harkoki da da'irori. To dai mutane su san da wannan, san cewa akwai wannan tsari din, mazanmu da matanmu, ko da ko tiya guda ne mutum ke da ƙarfin bayarwa, tiyar gero ko tiyar dawa ko tiyar masara, in ya bada kuma sai Allah ya kai mu baɗi, buhu ko bakuna kuma fa lillahi alhamdu. Har su irin su doya ma duk ana bukata, wanda ke masu noman doya ma duk ana bukata, sun da aka tattara doya din sai a sayar, sai a sai shinkafa ko a sai gero ko wani abu mai kama da haka. Wannan ke ya kamata mu saba da wannan. Naga wani ya yi lissafi, sai na ga lissafin nasa yana da muhimmanci. Ya ce muƙaddara mutum miliyan 3 ke zuwa masallacin Juma'a duk sati a duk faɗin jiha ne ko yanki ne, mutum miliyan 3 akalla. To kowane mutum ya je da naira 20, sai ya nuna za a samu wajen mutum, za a samu wajen naira miliyan 40 a sati. Naira 20 kawai, kawai ba da naira 20 za a samu miliyan 40 a sati. Kaga a wata 40 sau huɗu nawa kenan? 160. Za a samu naira miliyan 160 a wata. Wannan ba ƙananan kuɗi ba ne. Naira 20 kawai kacal. Ina ma za mu ɗabbaka wannan a cikinmu? To kamar yanzu misali a ce wannan zaman Ashura ɗin, musamman ma wannan haƙƙin, a ce duk kowa zai zo da naira 20 kawai kacal ya bada. A ce muna da wani tsari irin wannan a cikinmu, wanda mutum kawai naira 20 duk sanda zai zo, ko da ma sau ɗaya ne a sati, kamar ta'alimin Alhamis, to zai zo da naira 20 ko za ta zo da naira 20 fi sabilillahi. Ai da an yi abubuwa da yawa, ko ba lura ba. Inda a ce lokacin firi huɗu ba ne, kaga sai mu ce a haɗu masallaci, kowa ya bada naira 20 saka a asusu, kar wani ɗan uwan da bai bada ba, in ma ba nan zai tafiya sai ya bada sako a sa mashi, ko ya aiko da nasa da na 'ya'yansa in yana gida wani abu ya tsare shi bai iya fitowa. To ina ga aka yan satuttuka, to za a dan samu kuɗi, za a ji saukin yawo da akwati da kuma bara da cewa a kawo a kawo. Allahu alam. Wannan dai kawai dai labari ne na bada, na san dai zai wahala iya yiwa wannan a cikin mu. Na dai bada labari shikenan, inda rabo wasu su nan gaba ai a tsara ai inda rabon ai, amma yanzu kamar lalle da dan wahala, saboda naira 20 din tana wuya, tana da wuya, tana da wahala. Kamun a same ta sai an kashe gidan kiyashi.
Matsala abin da mutum zai sati bai same ta ba, sati mutum bai samu naira 20 ba. Haka ne ko ba haka ne? Eh? Haka ne? Ana sati ba samu naira 20 ba? Da ma na yi ba da naira 20 a sati? A'a, shi ne magana. A sati ana iya samun naira 20, amma ba da naira 20 a sati yana yiwuwa? A'a. A'a, yana da ba zai ba cikin sauƙi ba ne, sai ya ce da wahala, da wuya, da wuya. A cikin Bakara ya zo cewa masu yin infaki to Allah ta'ala na ƙara tabbatar da imaninsu, wato kamar wani taki ne na imani, infaki takin imani ne. Ya gane yayi. Allah na ƙara tabbatar da imanin mutane ta hanyar infakin da suke bayarwa. Imanin suna ƙara kauri, yana ƙara tabbata. To wannan kenan insha Allah. Sai dai mu ji komai daga ko ina ba dangane da waɗannan masu karta ƙasa ɗin. Ba dai duk da haka dai ba mu da sakina, ba mu da nutsuwa, don mu san me makiya Allah ke tsarawa ba, makiya addini, makiya gidan annabi, da sunan ana shi'a ko kuma da sunan coronavirus. Kana da ana kashe kamar yan Kaduna na an karkashe su ne saboda wai ba su yi space ba, wai ba su wawware ba, wai ya kamata su wawware ne kada su ɗauki corona su mutu. Sai aka ce bari a kashe su kamun corona, kata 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 shi kenan an kashe su. Sai aka kashe su kamun corona ma ta kama su, aka kashe su. Maganin kada corona ta kama, bari a kashe su su huta, saboda ba su ba da rata tsakanin wancan da wancan ba. Muna manta na ko rubuta addu'an nan, kuma sai na manta da ina Hassan yake. Duba nan wurin shimfiɗa sallah ta akwai mafatihu, kamar cikin mafatihu na sa wannan jab. Du'a uslahul mu'mini, addu'a makaman mu'mini, makaman mu'mini addu'a. Sai addu'a ba ita ta yi. Allah shiga tsakaninmu da sharrin masharanta. Ko da ke su suna ganin aiki suke, wai gani suke aiki suke, ko kuma wai daidai suke, ban san wa zai biya su ba, gwamnati ta biya su kuma Allah ya biya su gobe kiyama. Eh, kamar haka suke biyawa, haka suke gani, nan za su samu albashi kuma lahira su samu aljanna. Ban san waye ubangijin gwamnati, ban san waye annabin gwamnati ba, wanda ya kawo masa wannan rudanin a cikin ƙwaƙwalwa. Waye ubangijin gwamnati? Tana da Allah, tana da Ubangiji mai bata umarni da hani, tana da annabin da ta aiko. A ɗayan nan ƙaryar da suke shedan ya kitsa musu kenan, su kashe bayan Allah kuma su je lahira su shiga aljanna, kuma nan su amshi albashi su biya bukatunsu. To addu'o'in na dan dama, sai dai mutum ya canki wanda yake iya yayi. Gaskiyar magana kenan. Wanda ke da biro takarda kuma na iya jotin. Kana da biro takarda za ka iya dan ɗauka. Ga wannan wanda ya kamata a karanta, Rabbi inni maghlubun fantasir, Rabbi inni maghlubun fantasir. In kai ɗaya ne kake da makiyi ko wani azalimin da kake jin tsoron zaluncinsa ko wanda ya fi ƙarfinka, sai ka karanta sau 2162 a zama ɗaya, majalisi guda. Ka ambaci sunan wannan azalimin, Allah ya maka maganinsa. In kuma ku da yawa ne, sai ka sa siga jami'i: Rabbi inna maghlubuna fantasir, Rabbi inna maghlubuna fantasir, Rabbi inna maghlubuna fantasir. Wannan adadin 2162. Akwai kuma inna kafainakal mustahzi'in, 1000. Wannan tana da sauƙi. Inna kafainakal mustahzi'i, inna kafainakal mustahzi'i sau 1000 a majalisi ɗaya. Wannan tana da sauƙi kuma kullum mutum zai iya yi, musamman lokacin sahur, irin ƙarfe 4 kamun alfijir, har alfijir da suke mutum yana yi, wannan lokacin karɓar addu'a ne. Ko kuma mutum bai samu wannan daman ba, bayan sallah asuba mubasharatan zuwa hudowar rana, wannan ma lokacin karɓar addu'a ne. Ko kuma duk sanda ya sauƙaƙa ga mutum. Inna kafainakal mustahzi'i. To akwai kuma akwai mai ɗan tsawo, salatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama mutum yayi sau 14 ko da wata siga, salati 14, ya arhamar rahimin bakwai, sannan sai karanta ya muntaqimu intaqim, ya muntaqimu intaqim, ya muntaqimu intaqim 4440, 4440. In ya gama sai ya salatin annabi biyar. To sai ya ambaci sunan azzaluman da yake jin tsoronsu ko wanda yake jin tsoronsa, don Allah ya isar masa daga sharrinsa. To akwai kuma Allahumma stur auratina wa amin rawatina, Allahumma stur auratina wa amin rawatina, Allahumma stur auratina wa amin rawatina, shi ma 1000, 1000. Duk wanda ya fi maka sauƙi shi za ka ɗauka kai da daidai gwagwaron yalwar lokacinka, shi ma 1000. To akwai wannan shi ke da ɗan tsawo. Bismillahir rahmanir rahim 1000, alhamdulillah 1000, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah 1000, wa sallallahu ala nabi wa alihi 1000, Allahumma alayka bi zalimina, Allahumma alayka bi zalimina, Allahumma alayka bi zalimina 1000. Allah mun gama ka da azzalumai, azzaluman masu zaluntar mu, Allah mun haɗa ka da masu zaluntar mu, shi kuma 1000. Wannan shi na ɗan tsawo, ya danganta ga yalwar lokacin mutum. Bismillah 1000, alhamdulillah 1000, la ilaha illa Muhammadu rasulullah 1000, sai kuma wasu abin nan wa sallallahu ala nabiyyi wa alihi 1000, wa sallallahu ala nabiyyi wa alihi 1000, sannan sai Allahumma alayka bi zalimina, Allahumma alayka bi zalimina, Allahumma alayka bi zalimina, shi ba 1000. To wannan kenan. To muna fata za a daddaure a gwada, maza da mata. An kiyaye wasu dan yi jotin? To insha Allah. To Allah ya datar da mu. Sai a himmatu a fara. Allah ya ba mu nasara. Ya taimaka mana, ya jarabe mu daidai imanin mu. In ya jarabe mu kuma ya taimaka mana. Insha Allah. Muna yin addu'a ko sallami jama'a. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انزل الكتاب ومجل الصحاب وهازم العذاب عظيم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندعو بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم، نسألك أن تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.